Yake ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi jawfil layli. Mafi lokacin da bawa yafi kusa da ubangijin shi a cikin duhun dare. Wato a lokacin shi ubangijin ne ke kusa da kai, kai ma kana kusa da shi. Shi yasa qiyamul laili, sallan dare, take da mahimmanci ƙwarai da gaske dangane da ainihin samun sabati na imani. Wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim. Annabi yake cewa a cikin wannan hadisin alaihi salatu wassalam, ya ce afdalus salati ba'da al-maktuba, ya ce me? Salatul layli. Sallah mafi falala bayan sallolin nan guda biyar shine sallan da ake da daddare. To kaga wannan duka falala ne da wannan sallan take da shi, wanda ya kamata mu ainihin dage mu ga cewar mun samu ainihin wannan falala. Imamu Abu Dawud, Allah ya ƙara masa rahama, ya fidda hadisi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa an tambayi annabi ayyul laili asma, ayyu salati asma, wato wani sallah ne aka fi ji? To sai malamai suka ce a nan za a ɗauka banda sallan farilla, sallolin nafila. Wani sallah ne asma? Ubangiji ba abin da baya ji. Kawai mubalaga ne na ka gane kamar wacce, saboda ka fi kusa da Allah a lokacin subhanahu wa ta'ala, ba dan kana nesa da shi din baya jin ka ba ne ba. To sai annabi yake cewa da su fi jawfin lailil akhir, wata ruwaya akhir, duk da abu ɗaya ne, a cikin duhun dare na ƙarshe. To ire-iren waɗannan hadisai, wani hadisi daban shi ma hadisin Abu Dawud, ci annabi ce fadlu a fasalli ma shi'ita, wato ka sallaci abin da ka so a cikin dare. Sai ce fa innaha maktubatun mashhuda, wato sallah ce wacce ake rubuta ta kuma mala'iku suna halartanta in ka bata wannan fassara. Yake ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi jawfil layli. Mafi lokacin da bawa yafi kusa da ubangijin shi a cikin duhun dare. Wato a lokacin shi ubangiji ne ke kusa da kai, kai ma kana kusa da shi. Shi yasa qiyamul laili, sallan dare, take da mahimmanci ƙwarai da gaske dangane da ainihin samun sabati na imani. Wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim. Annabi yake cewa a cikin wannan hadisin alaihi salatu wassalam, ya ce afdalus salati ba'da al-maktuba, ya ce me? Salatul layli. Sallah mafi falala bayan sallolin nan guda biyar shine sallan da ake da daddare. To kaga wannan duka falala ne da wannan sallan take da shi, wanda ya kamata mu ainihin dage mu ga cewar mun samu ainihin wannan falala. Imamu Abu Dawud, Allah ya ƙara masa rahama, ya fidda hadisi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa an tambayi annabi ayyul laili asma, ayyu salati asma, wato wani sallah ne aka fi ji? To sai malamai suka ce a nan za a ɗauka banda sallan farilla, sallolin nafila. Wani sallah ne asma? Ubangiji ba abin da baya ji. Kawai mubalaga ne na ka gane kamar wacce, saboda ka fi kusa da Allah a lokacin subhanahu wa ta'ala, ba dan kana nesa da shi din baya jin ka ba ne ba. To sai annabi yake cewa da su fi jawfin lailil akhir, wata ruwaya akhir, duk da abu ɗaya ne, a cikin duhun dare na ƙarshe. To ire-iren waɗannan hadisai, wani hadisi daban shi ma hadisin Abu Dawud, ci annabi ce fadlu a fasalli ma shi'ita, wato ka sallaci abin da ka so a cikin dare. Sai ce fa innaha maktubatun mashhuda, wato sallah ce wacce ake rubuta ta kuma mala'iku suna halartanta in ka bata wannan fassara. Yake ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi jawfil layli. Mafi lokacin da bawa yafi kusa da ubangijin shi a cikin duhun dare. Wato a lokacin shi ubangiji ne ke kusa da kai, kai ma kana kusa da shi. Shi yasa qiyamul laili, sallan dare, take da mahimmanci ƙwarai da gaske dangane da ainihin samun sabati na imani. Wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim. Annabi yake cewa a cikin wannan hadisin alaihi salatu wassalam, ya ce afdalus salati ba'da al-maktuba, ya ce me? Salatul layli.
Sallah mafi falala bayan sallolin nan guda biyar shine sallan da ake da daddare. To kaga wannan duka falala ne da wannan sallan take da shi, wanda ya kamata mu ainihin dage mu ga cewar mun samu ainihin wannan falala. Imamu Abu Dawud, Allah ya ƙara masa rahama, ya fidda hadisi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa an tambayi annabi: ayyul laili asma, ayyu salati asma, wato wani sallah ne aka fi ji? To sai malamai suka ce a nan za a ɗauka banda sallan farilla, sallolin nafila. Wani sallah ne asma? Ubangiji ba abin da baya ji. Kawai mubalaga ne na ka gane kamar wacce, saboda ka fi kusa da Allah a lokacin, subhanahu wa ta'ala, ba dan kana nesa da shi din baya jin ka ba ne ba. To sai annabi yake cewa da su: fi jawfin lailil akhir, wata ruwaya akhir, duk da abu ɗaya ne, a cikin duhun dare na ƙarshe. To ire-iren waɗannan hadisai, wani hadisi daban shi ma hadisin Abu Dawud, ci annabi ce fadlu a fasalli ma shi'ita, wato ka sallaci abin da ka so a cikin dare. Sai ce fa innaha maktubatun mashhuda, wato sallah ce wacce ake rubuta ta kuma mala'iku suna halartanta in ka bata wannan fassara. Yake ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi jawfil layli, mafi lokacin da bawa yafi kusa da ubangijin shi a cikin duhun dare. Wato a lokacin shi ubangijin ne ke kusa da kai, kai ma kana kusa da shi. Shi yasa qiyamul laili, sallan dare, take da mahimmanci ƙwarai da gaske dangane da ainihin samun sabati na imani. Wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim. Annabi yake cewa a cikin wannan hadisin alaihi salatu wassalam, ya ce afdalus salati ba'da al-maktuba, ya ce me? Salatul layli. Sallah mafi falala bayan sallolin nan guda biyar shine sallan da ake da daddare. To kaga wannan duka falala ne da wannan sallan take da shi, wanda ya kamata mu ainihin dage mu ga cewar mun samu ainihin wannan falala. Imamu Abu Dawud, Allah ya ƙara masa rahama, ya fidda hadisi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa an tambayi annabi: ayyul laili asma, ayyu salati asma, wato wani sallah ne aka fi ji? To sai malamai suka ce a nan za a ɗauka banda sallan farilla, sallolin nafila. Wani sallah ne asma? Ubangiji ba abin da baya ji. Kawai mubalaga ne na ka gane kamar wacce, saboda ka fi kusa da Allah a lokacin, subhanahu wa ta'ala, ba dan kana nesa da shi din baya jin ka ba ne ba. To sai annabi yake cewa da su fi jawfin lailil akhir, wata ruwaya akhir, duk da abu ɗaya ne, a cikin duhun dare na ƙarshe. To ire-iren waɗannan hadisai, wani hadisi daban shi ma hadisin Abu Dawud, ci annabi ce fadlu a fasalli ma shi'ita, wato ka sallaci abin da ka so a cikin dare. Sai ce fa innaha maktubatun mashhuda, wato sallah ce wacce ake rubuta ta kuma mala'iku suna halartanta in ka bata wannan fassara. Yake ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fi jawfil layli, mafi lokacin da bawa yafi kusa da ubangijin shi a cikin duhun dare. Wato a lokacin shi ubangijin ne ke kusa da kai, kai ma kana kusa da shi. Shi yasa qiyamul laili, sallan dare, take da mahimmanci ƙwarai da gaske dangane da ainihin samun sabati na imani. Wani hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim. Annabi yake cewa a cikin wannan hadisin alaihi salatu wassalam, ya ce afdalus salati ba'da al-maktuba, ya ce me? Salatul layli. Sallah mafi falala bayan sallolin nan guda biyar shine sallan da ake da daddare. To kaga wannan duka falala ne da wannan sallan take da shi, wanda ya kamata mu ainihin dage mu ga cewar mun samu ainihin wannan falala. Imamu Abu Dawud, Allah ya ƙara masa rahama, ya fidda hadisi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa an tambayi annabi: ayyul laili asma, ayyu salati asma, wato wani sallah ne aka fi ji? To sai malamai suka ce a nan za a ɗauka banda sallan farilla, sallolin nafila. Wani sallah ne asma?
Ubangiji ba abin da baya ji. Kawai mubalaga ne na ka gane kamar wacce, saboda ka fi kusa da Allah a lokacin subhanahu wa ta'ala, ba dan kana nesa da shi din baya jin ka ba ne ba. To sai annabi yake cewa da su fi jawfin lailil akhir, wata ruwaya akhir, duk da abu ɗaya ne, a cikin duhun dare na ƙarshe. To ire-iren waɗannan hadisai, wani hadisi daban shi ma hadisin Abu Dawud, ci annabi ce fadlu a fasalli ma shi'ita, wato ka sallaci abin da ka so a cikin dare. Sai ce fa innaha maktubatun mashhuda, wato sallah ce wacce ake rubuta ta kuma mala'iku suna halartanta. In ka bata wannan fassara,